ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، فيا ‘yan uwa, ga gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu a satin baya mun shiga sabon babi ne, babi na 59. Baban da ya ce ma ja'a fi munkiril qadar. Babin abin da ya zo game da mutumin da yake kin amincewa da ƙaddaran Allah. Muka ce ma'anan ƙaddara shine abin da duk Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara cewa zai faru. Idan Allah ya ƙaddara kaza zai faru, to ba wanda ya isa ana bin faruwa. Kawai abin da ake so da mai imani shine sallama mu hukuncin Allah, da roƙo da fatar Allah ya sa masa haƙuri da kuma samun alheri da albarkan da ke cikin ƙaddarar, tare da roƙon Allah ta'ala ya kare shi sharrin da yake ciki. A satin na baya mun karanta ayan da ta zo a farko ko kuma hadisin farko da ya zo a kan matsalar. To sai dai bayan karanta hadisin guda ɗaya lokacin ya yi mana ƙaranci. Insha Allah yau muna ɗorawa a kan hadisin da ya biyo baya. Hadisin Ubada bin Samit annahu qala li ibnihi, lallai shi ya ce ma ɗansa, ya bunayya innaka lan tajid ta'amal iman hatta ta'lam anna ma asabaka lam yakun yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun yusibak. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam faqala uktub faqala rabbi madha aktub qala uktub مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. يا بني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات على غير هذا فليس مني. وفي رواية لأحمد إن أول ما خلق الله تعالى القلم فقال اكتب فجرى في تلك الساعة بما هو كائن إلى يوم القيامة. وفي رواية لابن وهب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن لم يؤمن بالقدر خيره وشره أحرقه الله بالنار. An karɓo wannan hadisi daga Ubada bin Samit, yardan Allah su tabbata a gare shi, lallai shi ya ce ma ɗansa, ya Ubada bin Samit sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shi Ubada yana da ɗa, sai ya zaunar da ɗansa yana bashi darasi. Yake cewa da shi, ya kai ƙaramin ɗana, lallai kai ba za ka sami ɗanɗano da daɗin imani ba, har sai ka san cewa duk abin da ya same ka daman babu yadda za a yi bai same ka ba, kuma duk abin da kaga bai same ka ba daman babu yadda za a yi abin ya same ka. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai farkon abin da Allah ta'ala ya halitta alƙalami ne. Ya ce ma alƙalamin rubuta. Alƙalamin ya ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Allah ta'ala ya ce ma alƙalamin rubuta duk abin da ke zamowa makaratan kowane abu har zuwa tashin alkiyama. Ya kai ƙaramin ɗana, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya mutu ba akan wannan ba, to kuma mutumin ba shi tare da ni. Cikin ruwayan Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lallai farkon abin da Allah ta'ala ya halitta alƙalami, ya ce ma alƙalamin rubuta. A daidai lokacin sai rubutu ya ci gaba da gudana daga jikin wannan alƙalami na duk abin da zai faru har zuwa lokacin tashin alkiyama. Cikin ruwayan Ibn Wahab ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, duk wanda bai yi imani da kaddara ba, alkhairi da sharri, Allah zai kona shi da wuta. Tayyib. Abin fahimta a nan shine, ana son duk mu zamanto masu imani da kaddara, masu yarda da cewa duk abin da Allah yake son ya faru, abin zai faru. Abin da kaga bai faru ba, dama Allah bai so faru abin ba. Amma in Allah yana son wani abu ya faru, to.
To abun sai ya faru. In duk duniya gatanka ne za su taru, ba sa son wani abu ya same ka, shi kuma Allah yana son abun ya same ka, sai ya same ka, sai da su haƙuri su sa maka ido. Ya ishe ka ishara in kana kallon ɗayan mu a cikin rashin lafiya. Idan ɗayan mu ba shi da lafiya, yana kwance a gadon rashin lafiya, duk gatan shi za su taru a wajen, duk kalan kuɗin da za a kashe sun shirya, duk maganin da za a saya za a kawo, babu matsala za a kawo, duk kalan alluran da za a iya saya ko ina za a kai shi, za a kai shi. Amma za ka ga duka muna kallon shi yana jin zafin ciwon, ba wanda ya isa ya taya shi. Haka sai a yi haƙuri a kalle shi yana tashin wahala, ba wanda zai iya taimaka masa. A zahirin wannan kana sanin cewa idan Allah yana son abu ya faru kenan dole abin zai faru, gata bai hanawa. A gefe na biyu, wannan hadisin ko wannan babin mafi girman abin da yake karkatar da hankalinmu a kai shine yana son hankalinmu ya samu nutsuwa da cewa babu abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara, kuma babu abin da ke hana kaddaran Allah faruwa. Idan dai akwai wani abin da za a kira kuma bayan wannan, to sai dai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarudul qadar illa du'a, babu abin da ke hana kaddara ya faru sai addu'a. Wala yazidu fil umur illa albir, ba abin da ke ƙara wa mutum yawan rayuwa, yawan shekaru a duniya sai bin Allah. Wa innal insan la yuhramu rizq li musibatin li zambin yusibuha, lallai mutum zai iya yi wa hana shi arziki saboda zunubin da yake yi. A maganar farko a wannan kalmomin guda uku na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko jimloli, jimlar farko, ba abin da ke hana kaddara ya faru sai addu'a. Idan ka iya gane cewa wane ne yake kaddara abubuwa, Allah ne. Idan ka iya tuna cewa wane ne ke karɓan addu'a, Allah ne, to duka abun na Allah ne kenan. A taki na biyu, ba abin da ke ƙara rayuwa sai bin Allah. Biyayya, kana bin Allah, kana bin iyaye, kana kyautata musu, kana yin zumunta, kana bin Allah ne. Wannan yana ƙara rayuwa yadda zai iya yiwa a ce baka mutu da wuri ba. Duka wannan yana wannan babin ne har yanzu. Saboda idan ka iya tuna cewa wanda ke kaddara rayuwa ya kaddara maka za ka yi shekara kaza, Allah ne. To kuma Allah shi ne wannan abun duka suke hannun shi. Saboda haka ya amince cewa idan kana bin Allah, kana bin iyaye, kana kyautatawa, kana yin zumunta yadda ya kamata, zai ƙara maka rayuwa. A taƙi na uku, za a hana mutum arzikin da da ana son a bashi saboda zunubin da yake yi. Wannan zahirinsa shine ka kyautata ma kanka zato, kuma ka yi ma kanka abin kirki, ka riƙa yin abin da Allah yake so, ka kauce ma abin da Allah baya so. Idan kana ƙoƙarin guje ma abin da Allah baya so, arziki a wadace insha Allah. Ba ka gani ko masu neman kuɗi sukan ce neman kuɗi da shashanci ba su haɗuwa. Idan kana neman kuɗi kuma kai shashasha, kana bin mata, kana zinace-zinace, arzikin naka baya tafiya, za ka riƙa samun matsala. Na ce wannan fa idan Allah yana son ka kenan, amma in Allah baya son ka zai baka arzikin, kai ta shashancin, sai ka je lahira ya saka wuta. Tayyib, idan ka lura da wannan hadisin namu, a farko hadisin farko da muka fara karanta saman hadisi yana ba da labarin cewa farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. Wannan abin ya faru tun kafin Allah ya halicci duniya da shekara 50,000. Allah ya halicci alƙalami, ya ce ma alƙalami rubuta. Alƙalami ya ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Allah ya ce ma alƙalami rubuta abin da zai faru har zuwa alƙiyama. Wannan rubutun shine ilimin Allah kenan, shine lauhil mahfuz. Alƙalami ya rubuta duka, shine a cikin lauhil mahfuz. Na'am. Zan buɗe maka wata sabuwar ƙofa yanzu. Ka gyara imaninka da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka yana da lauhil mahfuz. Lauhil mahfuz shine allon da ke gaban Allah, wadda duk abin da zai faru a duniyar nan har a busa alkiyama, abin yana rubuce a ciki. Allah yana da mala'ika wanda idan mutum an yi cikin shi kafin a haife mutum, Idan baba da maman shi sun yi jima'i, yana nan a matsayin gudan maniyyi a mahaifan maman shi, zai yi kwana 40 yana gudan maniyyi. A kwana 40 nan ƙaho, wato mahaifan mace yana nan kamar haka. Akwai ƙaho haka guda biyu ta sama. To suna da hanya kwaroro wanda ya zo ya sauka a nan farfajiyar mahaifan. To idan namiji ya yi jima'i da mace, maniyyin shi zai zo nan farfajiyar mahaifan nan, bakin shi shine farjin mace. Idan namiji ya sa azzakarin shi yana jima'i, idan maniyyinsa ya fito zai zo nan farfajiyar ne, amma ba zai zauna a cikin farfajiyar nan ba. Farkon abin da zai yi, akwai ‘ya'ya, akwai ƙwayoyin halitta a ciki, ƙwaya-ƙwayan namiji, ƙwaya-ƙwayan da ake haifan mutum suna nan a cikin maniyyin namiji. To idan ya fesa maniyyin, ka lura maniyyi baya fita a hankali, yana fita da ƙarfi ne tsit tsit. To tunda yana fita da ƙarfi ne, in ya shiga ya zo nan farfajiyar mahaifan nan, ƙwayoyin halittan su ba za su zauna ba, za su fara ƙoƙarin neman yadda za su shiga hanyar nan. Akwai kwaroro a nan, akwai kwaroro a nan, to za su riƙa neman hanyar da za su shiga nan. Idan Allah ya sa za a samu a kai ga batun ciki, to za su ci nasara su haura. Idan ba za a ci nasarar yin ciki ba, ba za su iya shiga nan ba, sai su tsaya a farfajiyar nan da sauran ruwan maniyyin nan, sai su taru a wajen. To daga nan za su bi wata hanya daban ta yadda macen za ta samu lafiya da amfanin maniyyin a jikinta kawai. Amma tun da ba su iya shiga wannan ramin ba, ba za su je su zama ɗa ba. Ita kuma a saman nan, ita ma tana da ƙwaya-ƙwayan haihuwanta suna saukowa kowane wata guda ɗaya zai sauko. Zuru yana zuwa, idan wata ɗaya ya ƙare ya faɗi a nan, wani kuma daga nan shi ma yana saukowa. Idan wannan ya faɗi a nan, tun da ƙwai ne bai samu ya yi karo da ƙwan maniyyin namiji ba, sai ya faɗi a nan, sai ya fashe, sai ya zama jini, shine sai ta yi al'ada. Allah ya sa muna fahimta. To idan misali wani namiji ya yi katari ya haura hanyar nan, zai yi karo da kwanta a hanya yana zuwa, sai su fashe. In sun karo sai su fasa juna, sai su fara yamutsewa. To za su kai kwana 40 suna wannan yamutsewan. Idan sun kai kwana sai su zama gudan jini. Kai kwana 40 a wajen. Idan sun kai kwana 40 a wajen, a lokacin suna cika kwana 40 kuma za su sake rikidewa, sai su zama tsoka kamar tsokan nama ɗaya. Sai a yi shi a dunkule, sai Allah da sa hikiman shi sai ya zo ya tsaga mishi ido, a yi mishi kunni, a masa hanci, a masa baki, a masa sauran halittu a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Ana ta yin wannan, ya ƙara wani kwana 40 ɗin, ya yi kwana 120 kenan. A lokacin sai mala'ika, sai a cewa mala'ika ya je ya busa masa rai. A lokacin mala'ikan in ya busa ran, a daidai lokacin za a umarci mala'ikan ya rubuta abubuwa huɗu. Da farko zai rubuta arzikin mutum, title ɗin da mutumin nan zai samu in ya zo duniya zai zama sarki, mala'ika zai rubuta. In ya zo duniya zai zama gwamna, zai zama title. Na biyu, za a umarci mala'ikan ya rubuta me ya aikin da za ka riƙa yi na samu na abinci, za ka riƙa kasuwanci, za ka riƙa yin gona, za ka tura wheelbarrow, za ka yi aikin gwamnati, duk aikin da za ka yi ko meye za a rubuta. Na uku, kaza da wata kaza da kwana kaza, zan yi bashi guda kaza za a rubuta. In ya zo duniya, in ya rabu da duniya ya tafi lahira zai zama ɗan aljanna ko kuma zai zama ɗan wuta. Allah ya sa an fahimce ni. Kana aiki mai kyau, gwargwadon hali kana bin Allah, kana bin iyaye, kana yin zumunta, kana yin duk abin da zai sa ya abin da Allah yake so. A nan zai yi wa ƙara maka Abin da ke lauhin mahfuz a gaban Allah ba a canzawa. Idan a cikin lauhin mahfuz misali, Allah ya rubuta, ya Allah ya sa an rubuta, ka zo duniya zaka shekara 70, to shekara 70 yana nan a wajen, amma wa ya sani? Allah. Bayan shi wa ya sani kuma? Ba kowa. A watan mala'ika kuma a nan da zai rubuta maka, zai yi a ce a rubuta maka shekara 50. A ce in ka zo duniya za ka yi shekara 50. An fahimce ni? Da ka zo duniya sai kana abin kirki, duk abin da Allah ke so kana yi, kana bi iyaye, kana zumunta, kana komin da Allah ke so. A nan ka kai shekara 50, kaga ai shekaru da ya wannan takardar ya kare, ya kamata ku mutu. Amma kuma kana abin da Allah ke so, kana abin kirki. Sai ka mutu. Amma kai ba ka sani ba. Idan ka ci gaba da yin abin kirki, za a sake ɗibawa a ƙara. Da haka da haka har a ƙara maka sai guda 70. Dan sun kai 70 wanda shi ne Allah ya baka.
Annabi Musa ya nuna masa cewa yanda Allah ya yi ka ɗin nan ya fi maka alheri. Kar ka damu cewa sai ka yi kuɗi. Ya ki, ya tafi ya dawo. Annabi Musa ya sake mishi nasiha. Ya ki, ya tafi ya dawo. Annabi Musa ƙarshe ya yi mishi addu'a, Allah ya ba shi kuɗi. Ƙarshe kuɗin ya zama mishi alheri. Wannan yana da kyau a ce kowa hankali shi ya riƙa buɗewa, ba idan Allah ya hana ka abu ba yana son ka ba ne. Allah yana son ka ne, ya fi ka sanin abin da zai amfane ka, kai ne ba ka sani. Allah ya sa mu gani. Wa Musnad lokacin da zawo. Ana san kai kamar haka. Yanzu kuma ya wuce ya zama. Wannan karatun da ya rage, wa Musnad wa sunan ana da yanayi daidai lokaci za mu cinye lokaci da yawa. Wa Musnad wa sunan an ibn Dailami qal ataitu Ubay ibn Ka'b fa qultu fi nafsi shay'un min al-qadar فحدثني بشيء لعل الله يذهبه من قلبي. فقال: لو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك ولو مت على غير هذا لكنت من أهل النار. قال: فأتيت عبد الله بن مسعود وحذيفة بن اليمان وزيد بن ثابت وكلهم حدثني بمثل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح رواه الحاكم في صحيحه. An rawaito no an ciro cikin littafin Musnad da kuma a sunan daga Ibn Taymiyyah. Ka bani wani hadisi wanda zai iya yiwuwa insha Allah ta'ala hakan ya tafiyar da damuwar da nake ji a zuciyata. Sai ya ce, to ka ji, da za ka ce da tamkar dutsen Uhudu na zinari, Allah ta'ala ba zai karɓa ba har sai ka yi imani da kaddara. Sai ka san cewa duk abin da ya same ka babu yadda za a yi abin bai same ka ba. Kuma sai ka san cewa duk abin da bai same ka ba babu yadda za a yi abin ya same ka. Kuma da za ka mutu ba akan wannan ba, da ka zama cikin ‘yan wuta. Ya ce, na je na sami Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da Huzaifa bin al-Yamani radiyallahu anhu da Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu wa kullum haddathani, kowannen su ya bani hadisi mutum da za su tamkar irin wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin ingantacce ne Hakim.
Wannan tambayar me ita ke cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin da dukanmu. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin auren mutu'a a musulunci? In mun ce auren mutu'a, abin da ake nufi shine aure zuwa wani lokaci. Za ka auri mata daga yau zuwa sati ɗaya, idan sati ɗayan ya ƙare kun rabu. Za ka auri mata na wata ɗaya, in wata ɗayan ya ƙare kun rabu. Zai iya yiwa matar ta aure ni ta yi wata ɗaya sai mu rabu, sai kuma ta aure ka ku yi wata ɗaya ku rabu, ta auri wani ku yi wata ɗaya su rabu. In ta yi ciki cikin wai ba wanda ya sani. Musulunci ba ya son irin wannan auren, shirme ne, ba aure mai kyau ba ne. Aure a musulunci ana yi har abada ne. Jahilan da suke ƙoƙarin tabbatar da auren mutu'a, madogararsu ita ce, a da a farko-farkon musulunci, sahabbai suna riƙa zuwa tafiya a kasuwanni, to a lokacin kuma mutane suna yin zinace-zinace barkatai. Musulunci kuma baya son musulmi ya yi zina. A wannan lokacin sai musulunci ya amince cewa wanda ya yi tafiya ya je wani gari, to zai iya auren wata mata. Su a lokacin matan su ne suke da gidaje masaukan baƙi. Kaman yadda za ka iya fahimta yanzu, kaman za ka iya samun wasu wurare masu tuka manyan motoci za su samu wani wuri sai su je, za ka ga an tara manyan motocin da yawa a wajen. To sun fito tafiya ne, in sun je sai su yada zango a wajen, sai wata mace tana da masauki sai ta ba su masauki. Allah ya sa an fahimce ni. To a wancan lokacin sai ya zamo akwai abu kamar haka. Su matan suna da wuraren da suke saukar da mutane. To idan mutane sun je sai su sauka a wajen matan. To maimakon a ce su sahabbai su je su riƙa sun zo kawai saboda zina, sai musulunci ya ce a'a, kar su yi zina haka kawai, su auri matan. To shine sai su yi aure da matan. Zan zauna a garin nan zan kai wata ɗaya, ni ciniki nawa zan biya ki a matsayin matata? Sai su daidaita, a wata ɗaya za ka biya ni kaza, sai ya biya ta kuɗin, sai ya yi wata ɗaya tana matsayin matarsa. In wata ɗayan ya ƙare kuma sai ya kwashe nashi da nashi ya tafi. Daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi bayanin cewa yanzu Allah ya hana irin wannan auren, babu kyau. Dalili kuwa saboda Allahu alam, ana samun zuri'a marasa asali. Za a samu yaro ba san waye baba da maman shi na gaskiya ba, ba san baban shi na gaskiya ba. Shi yaron wannan ya zo ya aure maman shi, wani na sati ɗaya ya tafi, wani ma ya aure ta na sati ɗaya, sati biyu ya tafi, wani ma ya aure ta na sati biyu, sati uku ya tafi. Yanzu yaro an haife shi, waye baban shi? Ita da kanta ma ba ta ga mai baban shi ba, ba shi da baba. Idan an tabbatar da wannan auren ya ci gaba, abin da ke faruwa shine za a yi ‘ya'ya shegu ba adadi. Kenan kaga duk gari ko kasan da ake auren mutu'a, abin da ke faruwa ‘ya'yan garin yawa yawa shegu ne, ba su da ubanni takamammu. Allah ya sa an fahimce ni. Addinin musulunci ya hana auren mutu'a, babu kyau. Sai ba tambayarsa ta ƙarshe, tambaya ta ta biyu, malam, menene hukuncin gyaran murya a cikin sallah idan mutum ya kira ka kana sallah? Idan mutum ya kira ka kana sallah ka ce awan ba komai, ba abin da ya cuci sallan ka ciki. A wajen wasu malamai ma da wani zai kira ka wani yana ka ce subhanallah, kana son ya san cewa kana cikin sallah. A wajen wasu malamai sallan ka ba abin da ya cuce shi. Allah sa an fahimce ni. A nan gyaran murya a cikin sallah baya ɓata sallah kenan. Idan na ce an ba damuwa ba ne, ko wani yana kira na na nuna mishi da hannu na sallah. Amma ba irin na 'yan kasuwa, yanda wani ɗan kasuwa yana gaban shago, idan ka zo kana son ya ce wannan bai kamata ba, bai kamata ana sallah ana raba hankali ba. Amma dai don ka gyara murya kawai an a san kana sallah a barka ba damuwa ba ne. Allah ya taimake mu ya karɓa mana, Allah ya yafe laifukan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.